Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka babban zalunci ne. Annabi Luqman al-Hikma, cikin jan hankalin da yake wa ɗansa, Allah na ba mu labarin cewa wa iz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Ya kai dana, kada ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, domin inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne, babban zalunci. Za ka kaga can Allah subhanahu wa ta'ala kamar da ambata cewa
Man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Kaga ashe babban zalunci shine mi? Shine shirka. Da haka Ubangiji Allah ka nisanta mu da mi? Allah
ka nisanta mu da shirka. Sannan
na biyu na gaba shine sai Allah subhanahu wataala ya ambaci kuma haƙƙin iyaye.
Sai ke cewa wa bil walidayni ihsana, sannan iyaye su ma a kyautata musu. Wannan kuma ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, galibi Allah yana haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Galibi da ya faɗi haƙƙinsa sai da ya kawo kuma haƙƙin
Haƙƙin iyaye. Da yawa za a ga da cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Kaga nan ma Allah subhanahu wata'ala yana ambaton haƙƙinsa kuma sai ya kawo ni haƙƙin iyaye. Akwai ayoyi ba wannan kaɗai ba, yawa za ka isa da cewa Allah na faɗin haƙƙinsa sai kuma kaga da cewa ya biyo da haƙƙin iyaye don an nuna mana girman waɗannan iyayen namu. Wanda yanzu halin da muka samu kanmu, ƙaramin misali da nake so in misalta mana, galibi wasu ƴaƴan sukan raina iyayensu, kuma galibi za ka tarar da cewa yanzu iyaye suna samun challenge, suna samun ma'ana, suna samun challenge wajen ƴaƴansu. Ka iske ɗa bai jin maganar mahaifinsa, ko ka iske mace ta fara tasawa, iyayenta su dakatar da ita da wasu ababen da ba su dace ba, amma tana ganin cewa ta isa yanzu, ta kai ta yi abin da ta ga dama. To mu sani da cewa iyayen nan suna da girma, kuma wajibi ne mu yi mu girmama wannan iyayen namu. Wannan aya idan muka je ina son in kai kai tsaye gaba ta abin da ya danganci marayu, domin na ce a kan shi nake so in ba da himma a kai saboda raunin da muke wajen kulawa da marayu. Amma dai a taƙaice, ɗan uwa musulmi, mun sani da cewa halin da muka samu kanmu, da yawa akwai wanda ke sa'insa da iyayensa yanzu halin da ake ciki. Wani kuma za ka iske da cewa ko ya samu wani abu na duniya, ka iske zama ma inda yake zauna yana saman kujera, iyayensa na ƙasa. Kuma iyayensa na iya cewa a yi kaza, ya ce wallahi ba kaza za a yi ba, ga abin da za a yi. To kaga ire-iren waɗannan ababen duk mu kiyaye a kai. Manzon ya tabbatar a hadisi cewa ridan lahi fi ridal walidain wa suqtul lahi fi suqtul walidain. Iyaye suna da girman da, yan uwa musulmi, in kana son ka samu yardar Allah, to ka yi biyayya ga iyayenka. Idan kana son hushin Allah ya tabbata a kanka, ka dinga ganin ci baya a cikin abubuwan al'amuranka, to wallahi ka walakanta iyayenka. Don haka yan uwa musulmi, mu nisanci wulaƙanta iyayenmu, mu girmama iyayenmu, mu ba su girman su. Kwanakin baya wata baiwa Allah ta fito a Zamfara, a social media duk muna gani, take cewa ɗanta, har take cewa ta tsine mishi albarka, take cewa wallahi ba ta yarda da cewa ko da mutuwa ta yi yanzu ta ci gawata ba, ta ce wala ba ta yarda ba. To kaga wannan ɗan ya kaɗa kanshi cikin halaka. Yau a ce mahaifiyarka ta yi wushi da kai har ta zo tana faɗi ga duniya tana cewa wallahi ba ta yarda ka sallace ta ba. Kaga akwai haɗarin gaske sosai. Wani zai ba da kuma makusanci zumunta, mun san irin girman zumunta, kuma galibi muna samun matsala wajen zumunta. Annabi sallallahu ya tabbatar a hadisi cewa la yadkhulul jannata qati'un, ya'ni qati'u rahim. Annabi ya ce duk da yanke zumunta baya shiga aljanna. Amma zaka iske yanzu halin da muka samu kanmu ciki, da yawa zumunta ta yanke, ta yi ƙasa ƙasa.
Haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu dawo da zumunta. Wani kuma cewa yake yi shi wallahi ba zai je ma wani ba in dai wani bai je masa ba. To kaga shi ma matsala ce sosai, domin annabi ya tabbatar da cewa laysa alwasilu bil mukafa'i, innama alwasilu allazi idza quti'at rahimuhu wasalaha. Ba mai zumunta ne ba ta hanyar ka je min in je maka,
Ka ce wai sai an je maka zaka je mutum. Lalle mai sa zumunta shi
idan aka yanke zumuntar shi, shi zai je ma mutum. To sai Allah ya ce kuma wal yatama da marayu, shine mahallin shayi. Marayu ɗin nan annabi sallallahu ya tabbatar
a hadisi cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini wa ashara bis sababa wal wusta wa faraja bainahuma. Annabi sallallahu ya tabbatar da cewa da shi da mai kulawa da maraya kamar waɗannan 'yan yatsun ne guda biyu, ya nuni da manuninsa da kuma babban yatsa, sannan ya rabe tsakaninsu. To kaga ashe mai kulawa da maraya yana samun kusanci a wajen Allah subhanahu wataala a ran tashi alƙiyama. Ƴan uwa musulmi, a taƙaice ina so in ba mu kissar wani bawan Allah da yake tabbatar da wannan. Manzon Allah sallallahu wani bawan Allah ne yayi mafarki a Saudiya. Da yayi mafarkin cewa annabi ya zo mishi a cikin mafarkinsa yana ce mai ka je ka faɗa ma wani kaza, aka faɗa mai wannan sunan wannan bawan Allah, ka gaya mashi cewa makwabcina ne a gidan aljanna. Wannan bawan Allah da ya mafarki malami ne, sai ya tashi da wannan baccin nashi ya ce lallai tabbas wannan mafarkin gaskiya ne, domin annabi ya tabbatar da cewa shaitan ba zai kama da shi ba. To sai ya tabbatar da wannan gaskiya ne, sai ya kama hanya ya je ƙauyen wannan bawan Allah yana neman ina wane yake. To da yake ustazu ne sai ya dinga bibin ire-ire, kamar ka shigo cikin zare ne sai ka fara tambayar su malam Atiku. Yana bibiya yana tambaya sunan wane kaza, duk ba a san shi ba. To sai ƙarshe da ya sadaka ya ce to bari ya koma ga maganin mutane, ya iske dabar wasu gayu haka, sai yake tambayar su ya ce musu don Allah ina son ku faɗa min ina wane kaza, ga sunan wane kaza ina neman shi. Sai suka yi mai bayani suka ce a suka faɗi nickname ɗin shi, ba su ma san sunan dashi ma bai shahara ba. Suka faɗi sunan shi na gayu. Da suka faɗi wannan sunan dashi na gayu, sai ya je daidai inda aka yi masa misali ga wannan gidan. Yana zuwa gidan, ko da ya kuma samu wannan bawan Allah sai ya ga gashi ya fito, gashi idanun shi yayi ja, alamar cewa ma ya sha kayan maye, ya kwanta ya yi bacci, idanun shi sun yi ja. Sai ce mishi bawan Allah, na zo wajenka ne saboda mafarkin da ya kaza kaza da sauransu. Ya ce ina malam, wallahi ba dai ni ba. Ya ce malam ni wadan iska nake wa. Ya ce malam ni kai ko sallah ban yi, shaye-shaye nake yi, ban sallah, ɗan iska mutum nake. Sai ce wallahi malam ba ni na ba, a ce zan yi maƙwabtaka da annabi a cikin. Ya ce wallahi ba shine ba. Sai malam ya ce ni dai dama sako aka bani, na gani na zo na faɗa maka. Ana nan kai tsaye sai wannan bawan Allah yana faɗa mishi, ƙarshe sai jikin shi yayi sanyi. Sai ce malam yanzu ina kai? Yace shi yanzu haram yayi. Sai ce to zan bi ka malam. Aka kama hanya ana zuwa, dama yayi irin askin nan na gayu, sai ɗaya sa aka aske mai gashin shi. Ko da aka je sai ya yi ɗawafi, bayan ya yi ɗawafi sai ya je, dama da azara ne ko suka je lokacin da asar yayi, yayi sallar da asar shi, aka yi magriba aka yi isha'i. Malam ya ce zan wuce gida. Sai ce malam, sai malam ya ce mu je ko? Sai ce wallahi malam na tuba, yanzu tuna na je na tare a masallaci. Ya ce wallahi ba zan je ko ina ba. Malam ne ya bar shi ya ci gaba da ibada, yana istighfar ne, yana tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ana nan subahin ta yayi sallar subahin yana azkar. Malam ko da ya dawo bayan an kammala sallar subahin ya dinga kiran wayarsa, bawan Allah ne bai ɗauka ba. Da ya tsananta bincike, ko da ya zo iska wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Kaga annabi yayi gaskiya, ana wa kafil yatimi fil jannati ka hatayn. Kaga alama cewa ne makwabcin, kaga dalilin da yasa annabi ya ce ma'ana makwabcinsa ne a gina aljanna. Kun san me ya faru? Da malami ya tsananta bincike kafin su zo ma su yi wannan sallah, sai da ya tambaye shi ya ce wani? Ya ce na'am. Ya ce halin kake aikatawa? Ya ce malam ban taɓa aikin alheri ba. Ya ce baka taɓa, ka je bincika akwai wani abu da ka taɓa yi. Ya ce wallahi bai taɓa ba. Sai ƙarshe sai yake ce malam, ya ce in akwai wani aikin alheri na aikata, ya ce malam na san da cewa ni ina aikin gwamnati, in na samu kuɗi na to ina akwai wata wata wadda aka baiwa marayu tana kulawa da su. To wannan kuɗin in na je na samu kuɗi na ga baki ɗaya nake ɗauka, in da babara take yi.
'Ya'yanta sai ta je ta yi bara ta samu, yace ta babbara duk ya samu kuɗin zai je ba su shi ya buge-bugen da yake yi sai ya ci gaba da buge-bugen sa. Yace to wallahi in dai wani aiki da yake yi har annabi yace zai zama makwabci shi a gidan aljanna, yace wallahi bai wuce wanga aikin ba. To kaga annabi yayi gaskiya. Don haka ƴan uwa musulmi, daga ciki sada zumunta yana tausasa zuciya, ko ba haka ba? Ina wannan bawan Allah da ya zo wajen manzo sallallahu yake ce masa, ya manzo Allah, zuciyata ta bushe, ya manzo Allah. Yana son zuciya ta samu mai sassabci. Malam, annabi sallallahu daga cikin abin da ya taimaka mai, ya ce mai ma'ana ya tausaya wa maraya, ya ciyar da maraya, ya dinga shafa kan maraya. Yau ga ka misali tsakaninka makwabcinka kuna zuwa masallaci tare, amma da an ci ya bar duniya kai ta batun abin ga 'ya'yansa. Da yawa da wannan matsalar mu ce kuma sai ga Ramadan za mu kula da marayu. Ƴan uwa musulmi, ya kamata a yi gyara ga wannan marayan nan fa. Yadda ka san ƴaƴanka kullum suna buƙata, akwai first semester, akwai second, akwai third semester, suna buƙatar ma'ana ingantaccen ilimi na western education, suna buƙatar ilimi na addini da ilimin zamani. Kuma kun san waɗannan abubuwan ba su gudana sai da kuɗi. To sai mu bar ƴaƴan marayu su zamanto kullum suna walakance, ba abin da muke musu sai ga idan aka ce sallah ta kama an je ka ɗaya musu yadi, mai bada yadi kaza, wani sadaka yadi, wani kaza, an musu abinci, shikenan an ƙyale su, kuma ba a sake wayewar su kuma sai wata Ramadan. Ya kamata mu gyara ga wannan. Waɗannan marayun kuma akwai rashin lafiya da take samun su, wace kula da lafiyar su? Waɗannan marayu akwai buƙatocin rayuwa na abincin cin su sauransu, duk ba mu sani ba. Shekaran jiya wani bawan Allah ake ba ni labarin cewa Allah ya ɗauki rayuwar shi, limamin masallaci mana da Allah ya ɗauki rayuwar shi, Allah ya sa ya taimake shi ya wanke wasu daga cikin 'ya'yansa. Akwai ƙananan yara bai bari da yawa. Ta je dama akwai makwabta waɗanda ke sayar da kayan irin tattasai ina da tarugu, da ta je sai ta take cewa don Allah kada a sa tarugu mai yajin nan sosai, saboda duk gidansu ulcer ta musu yawa.
Subhanallah.
Malam, ga makwabta, limami mai ba da sallah, amma duk an wulaƙanta 'ya'yansa, ba wanda yake waiwaye gidan. To yanzu ina ga bayan na yi magana a kai, ina ga da cewa limamin masallacin da wasu 'yan kwamiti na ce ya jakulo su, insha Allah suna zimman cewa za su bi wasu hanyar da za a yi ko da asusu a buɗe domin a dinga taimakawa marayu. Wallahi idan muna son rayuwar mu ta yi albarka, Allah ya shiga lamuran mu, wallahi sai mun taimaki marayun nan. Kada mu bar rayuwar marayu ta tagayyara mu wulaƙanta su. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiramaka Allah ya haƙuri.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam zai kai in je. Assalamu alaikum. Kai yanzu.
Yan uwa musulmi, mun saurari wa'azi Malam Bashir Salisu Telo, Allah ya saka da alkhairi.
Malam. Assalamu alaikum. Amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To mun ga koyaushe lokaci mukan je mu zagaya a lokacin sallah, mu zo mu zagaya a taimaka wa marayu.
Okay.
Mutane na ta ganin da yin wani mun ce garka tai sai wani mun ce garka tai sai kama a ce bai nan, ko ya ce mana sai an jima in mun dawo, ko sai gobe. Wa'annan duk ba ta biyu na kware ba. Abinda Allah ya hore maka, in an ce marayu za a taimaka ma, kai in ₦10 ka ba mu mutayyan mu. Amma ga mutane na ta wani ja da baya, hina ta ja, shedan na ta abin gamma, hina bata ma lokaci, hina hana maka alheri. Eh, to wajibi na jama'a, kun ji wa'azi. Wallahi muna fata asusun mu idan muka zo neman taimako, ka yi ƙoƙari ka ba da gudunmuwa mai tsoka wadda kai ma za ka mutuwa ka bar marayun nan. Don haka wallahi mu kula. Allah ubangiji ba mu ikon taimakawa, kuma ubangiji Allah ya saka mu wannan bawa Allah da alkhairi da wannan wa'azin da ya tunatar da mu baki ɗaya. Insha Allah kuma wanda zai gabatar da wa'azi na gaba shine Malam Nafi'u Ambursa tare da alaran masa Abdulrahman Abubakar Ambursa. Malam Abdulrahman, bismillah. Sai kuma insha Allah MC mu ya iso, insha Allah zai ci gaba da gabatar da kamar yadda naka gabatar suwa. Insha Allah zai zo ya ci gaba da gabatar suwa. Allah ya saka alkhairi. Malam, barka zuwa, muna marhaba duka da irin gudunmuwa da kake taimaka muna. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah rahma, bismillah. Ka gama da wannan. Ka riƙe shi ko ka sa ga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل